Tambaya ta gaba yace shine ya je neman aure, amma tun kafin a yi nisa sai ɗan uwan yarinyar da mamanta suka ce har ga Allah bai da kuɗi, kuma ya kamata a ce ya fara yi mata hidima tun yanzu, gashi ba a ga yana yi ba. Haka yarinyar ta gaya masa komi, kuma shi ya ce wallahi kuma malam har ga Allah tana so na, kuma ai arziki na Allah ne. Shi malam menene ya kamata? Yadda ya kamata shine ko dai ka nemi kuɗi ko ka nemi wata. Ai ɗaya daga cikin abin da ake nunawa ake duba kafin a baka mata shine kana da kuɗi. Sosai ma. Da me ake aure? Da kuɗi. Zaka dole sai an ga kana da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo kiran matasa su yi aure sai ce wanda yake da kuɗi. Man istata'a minkumul ba'ata, in kana da halin yin aure sai ka yi. Sannan wata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da manema guda biyu, da Abu Jaham da Muawiya. Sai ce karki mu auri Abu Jaham don yana dukan mata, karki auri Muawiya don bai da kuɗi. Yace ki auri Usama ibn Zaid. Shikenan ta auri Usama. Kuna fahimta? Shi yasa wani da yazo ya ga mata arha a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alwahibatu nafsaha, sai ce ina so, sai Annabi ya ce je ka kawo kuɗi. Ashe dole sai da kuɗi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki cewa yayi famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna, dole a ba su kuɗi. Kuma Allah ya ce ya sa namiji ya zama shugaban mata ne saboda yana bada kuɗi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Duk harkar ta kuɗi ce ba. To amma sai mu dawo nan gefe, kuɗin nawa? Shine inda iyaye su kuma suke kuskure. Abinda ake nufi da kuɗi shine mutum ya zama yana da abin da zai ishe shi ya biya kuɗin sadaki, kuma yana da sana'ar da zai riƙe ta idan ya aure ta. Shikenan. Abubuwan da aka wajabta akan mutum dole ya samu shine inda zai ajiye ta. Kuna fahimtar wannan? Saboda Allah ya ce askinuhunna, dole sai ka tanadar da wannan kafin a baka mata. Sannan kuma dole sai ka bada kuɗin sadaki. Wa atun nisa'a, ku ba su kuɗi. Sadaki yayi kuɗi ne, sadaqatihinna nihla. Sannan kuma alba'a shine kana da halin riƙe ta. Shi wannan halin riƙe tan, idan iyaye sun fahimci karatun addini, ba shine sai kana da albashi da ya kai kaza ba, ba shine sai sana'ar ka iri kaza ba, ba shine sai ka mallaki kaza yanzu kana da shi a account ko kana da shi a matsayin jari ko kana da shi a matsayin kadara ba. A'a, kana da kazar-kazar ɗin da za ka iya zuwa ka nema, sannan kuma kana da zuciyar da za ka nemo naka na halal, shikenan ka samu. Me yasa haka? Shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatimatu bintu Qais kar ta auri Muawiya, sai ce ta auri Usama. Usama mai kuɗi ne, mai zafin nema ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mutumin da yake so a bashi mata ya je nemo kuɗi da bai samo ba, ƙarshe da mai aka yi auren? Da tilawan Ƙur'ani aka yi auren. A rama kaga kuma ranar ku ta fito kenan. Da tilawan Ƙur'ani aka yi, saboda yana da zuciyar nema, sannan kuma yana da tilawar da zai iya zuwa ya yi karantarwa a bashi abin da zai riƙe ta. Shi yasa malamai suka ce da ya ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita da ƙur'aninka. Suka ce ai ƙur'ani ba abin sayarwa bane balle a ce shine madadin kuɗi. A'a, inda a ce zai karantar da ita a biya shi, ai kuɗi ne mai yawa wanda ya kai kuɗin sadaki, ya kai kuɗin riƙe mata. Yadda ya kamata ku riƙa biyan malaman islamiyya kenan, sai samu duk su yi aure. Kuna fahimta? Don haka wannan shine ma'anar kana da kuɗi. Amma kai ka zo kana ATBU, kuɗin registration ma sai ka yi wa babanka test, sai ka yi wa babanka text cewa a turo maka kuɗin registration.
Sannan kowane wata ya ƙare, ana wuce 31 ga wata za ka fara, ba a yi albashi ba ne a turo maka. Ya za a baka mata? Waye zai baka mata a irin wannan yanayi? Amma idan kana da zafin da za ka je ka yi ƙoƙarin neman wani abu, aka ji cewa kana makaranta ko kana student, za a iya baka mata. Amma kana student, kakan ɗan fita ka je ka nemi wani abu, ko ka ɗauki babur ka je ka yi acaɓa, ko ka je ka koyi ɗinki lokacin da ake hutu a weekend, ka je kana ɗinki kana neman wani abu, ko kana zuwa kana lebura, ko kana zuwa, ko kuma kana amfani da wayarka kana ɗan wasu 'yan dabarbaru da ake ana samun wani abu. Wannan ko ni ka zo zan baka yarinya, ko ban baka 'yata ba dai na baka ta wani. To wannan shine abin da ya sa iyayen yarinya ba za su baka ya ba. Ka zo baka da komi kuma baka da hanyar neman komi, a'a, ai yar ba a banza take haka kawai ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi yasa in akan wannan ya zama nasiha gare ka, ka nemi kuɗi, ko kuma in ba za su baka ba sai kuɗi mai yawa, kai kuma baka da su, sai ka je ka nemi wata. Za ka samu wanda za su baka bisa ga irin wannan bayanin da na yi. Su kuma iyaye nasihar ta zama ta isa gare su da cewa ku riƙa sani da cewa ba nawa mutum yake da shi yau ba, menene potential ɗinsa ya fi muku. Kuma ku yi la'akari da menene addininsa da yadda zai riƙe muku ya da mutunci ya fi muku akan nawa yake da shi a yanzu. Mutane da yawa sun yi aure lokacin ba su da ko kwabo, ba su da ko sisi, amma daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya azurta su. Ba sai na ba da misali ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.